Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na biyar a cikin wannan series da muke mai suna Koyi SQL. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani akan SQL tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayanin yadda ake creating database. Na yi bayanin yadda ake yi manual da kuma yadda ake writing queries wanda za su yi creating database duk lokacin da aka executing nasu. Yau insha Allah abinda za mu yi bayani kai cikin wannan video, za mu yi bayani ne akan data types. Duk wani programming language da kuka sani yana zuwa da data types nashi. So SQL ma haka ya zo da data types nashi. Me ake nufi da waɗannan data types ɗin? Kamar yadda kuka sani, duk wanda kai creating table ko kai creating wani abu wanda zai receiving data ko zai containing data, akwai kalar data da ke so ka sa a ciki. For example, a spreadsheet, idan muka creating, let's say, full name, by default ka san full name zai yi taking characters, zai yi taking A, B, C, D, E, F zuwa ƙarshe, sunaye zai ɗauka na mutane. Idan muka ce date of birth, by default ka san date of birth is going to take date. By default, idan muka ce za mu yi taking age, age is going to take the number 15, 13, 20, 30 da sauransu. So these are the data types, su ake ce ma data types. So SQL ma yana da data types nashi. Idan kuka kalli video na na koyi JavaScript, za ku cewa na yi bayani kan data types na JavaScript. So yau za mu yi bayanin data types waɗanda SQL yake da su. So R yana da nashi, Python yana da nashi, JavaScript yana da nashi, kowane programming language da different data types da yake zuwa da su. So let me open this new query so that I'll write all the data types da JavaScript yake da su domin ku gansu. Abu na farko da JavaScript yake da shi shine character, that is abbreviation of char. So I'm just going to say character, which they call it char. So this character is a data type wanda ake amfani da shi wurin taking character na mutane, kuma yana ɗaukar 255 character. That's the maximum of characters inda yake ɗauka, 255. Akwai na biyu wanda ake kira variable character, which ana kira na varchar. This varchar also is yana taking variable ne, yana taking characters ne, yana storing data da suke zuwa in characters. Yana ɗaukar over 65,000 characters. Akwai bambancin wannan variable character da wannan character na farko. Bambancin su shine, kuma most of mutane za ku ga suna amfani da wannan varchar instead of character na sama. Bambancin su shine, duk lokacin da kai amfani da variable character a SQL, you need to provide, when you put the data type, you need to put the number of character that you want. For example, if you say char character, for example, now you need to write, let's say 20, and here you need to write, for example, let's say 255, for example. So when you say a variable character and you put 20, it means they take a maximum of 20 characters kake so ya ɗauka. That's what you want. So if it is a name, maybe full name ne, sai ka ce full name, sai ka ce variable character like this, sai ka ce 20, sai sunan wani kawai sai ya zo, kila suna ne Ed Audu. So it's not up to the characters is not up to 20. So idan ka using wannan data type na character, so Ed Audu is only, let's say, ed3, then space 4, then ga 4, 8. It's all 8 characters. So that remaining 12 characters da na rage nan, 12 characters da na rage, by default database ɗinka zai cike su da space. By default, idan kai amfani da wannan character ɗin, by default zai cike su da space. Amma duk lokacin da ka zo yanzu misali kai amfani da variable character, sai maybe ka sa kila 255 a nan wurin, sai kai copy, let's say sai muka ƙara samu wani sai ce shi ma suna ne Ed Audu. So this name is take only 8 space yayi taking. So that bytes in da ya taking na 8 space nan zai tsaya. Sannan database ɗinka ba zai cika space in da space others remaining space ɗin ba, ba zai cika su da spaces ba. So shine abun da bambancin waɗannan guda biyu in kawai. So I just say let me just try to kind of show you the difference between the two data types. So let's continue. Another data type that we have is integer.
Integer, that is int. That's the name of it. It's called int. So int, you don't need to specify the amount of number you want it to have. You don't need to put that. So integer is anything number, anything number. That's what integer is all about. Anything number is integer. 12, and I'm talking about whole number. I'm talking about whole number because we have another data type, float, which float is just float. So it's just float. You write it as float. So float is taking number with decimal, like that is 12.2, 12.3, 12.4. That's the difference between integer and float. So the last one is date. That's the last data type that we have, is date. So you take date of birth, maybe date of appointment, date of this, date of birth. So these are the five data types that SQL used to take, and that's what we are going to discuss. There are some of them, but these are the most important one that we are going to talk about. So we are going to focus on this, and any type of data you are going to collect, inshallah, will be around these five: either character, variable character, integer, float, and date. So these are the data types that we have inside SQL. So please and please focus on this, learn them, understand them, and inshallah in the next video you will see how we practice this. Da fatan Allah ka samu dace, nan zamu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.